Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis, ba lokacin da za a bijirar da ayyuka ba. Annabi ya ce fa yugfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bayi tarayya ma Allah da komai. Za a baje kolin ayyukanka, ga aikin wani, laifuffukan da suke cikin ayyukan da ka aikata a wannan satin, Allah sai ce duka an yafe mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa wani musulmi akwai gaba da ƙiyayya. Allah sai ce anziru hadaini hatta yastaliha. Allah sai ce to waɗannan ku dakatar da ayyukansu, ba za mu duba ba har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Idan ayyukanmu na yau da gobe ana bijirar da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, annabi kuma ya ce yana azumi Litinin da Alhamis saboda a bijirar da aikin da azumi a ciki, to ina kuma a watan Ramadan wadda shi azumin shine mafi nauyi. To amma duk da haka Allah zai ce waɗanda suke da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu a jinkirta duba nasu, a jinkirta musu gafara har sai sun yi sulhu. To karkaje wannan gaban ta sabbaba maka a shiga Ramadan a fita kai ba a yafe maka ba. Domin annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga har ya fita ba a mai gafara ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce ku dinga yafiya kuna kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ya ce ku ba ku so Allah ya dinga gafarta muku ne? Ka zan mai yafiya, ka zan mai afuwa, ka zan mai yafiya, ka zan mai afuwa, ki zan mai yafiya, ki zan mai afuwa. Za ka samu musulmai biyu sun fi shekara 3 suna gaba. Wata za ka samu tun daga farkon Ramadan har fitar Ramadan ita da kishiyarta ba sa magana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine maganan suhur, cin abincin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga yin suhur domin yin suhur akwai albarka a ciki. Duk abin da ke alaka da suhur, duk abin da ke alaka da abincin suhur albarka yake da shi. Cin suhur kawai yakan ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Tasahharu, annabi ya ce ku dinga tashi kuna suhur, fa inna fi sahuri baraka, domin cikin suhur annabi ya ce akwai albarka. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sahuru akalatun baraka. Annabi ya ce kun ga suhur abinci ne mai albarka, falata da uhu, annabi ya ce kar ku bar shi. Kun ji? As-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce suhur abinci ne mai albarka, falata da uhu, annabi ya ce kar ku bar shi. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma, annabi ya ce ko da kurɓa ɗaya na ruwa ne ɗayan ku ya tashi yi kafin ya koma. Ka san ko da zai ce shi kar ma a tashe shi. Haka ne ko? To tashi ka ci suhur ɗin, annabi ya ce ko ba ka sha'awan abincin, annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha, ko da kurɓa ɗaya ne, annabi ya ce ka koma. Kamar wani ne ya ce me yasa? Annabi ya ce fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin, domin Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. To ko ruwa ka tashi ka sha, ka shiga cikin wadda a wannan asuba ɗin Allah da mala'iku suka ma salati. Akwai riba ko babu? Ko baka sha'awan abincin, annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha in ya so ka koma. Ka shiga cikin wadda suka ci abinci mai albarka suka haɗu da albarkar sahur, kuma ka shiga cikin waɗanda Allah da mala'ikunsa suke yi musu salati. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine kiyaye azumi, kiyaye azumi, Kiyaye azumi. Da yawan musulmai sun ɗauki azumi kawai wani abu ne da in ba a ci abinci ba daga lokacin da aka yi sahur zuwa faɗuwar rana, ba a sha ruwa ba ko ba a sadu ba, to an yi azumi. Ba shine kaɗai abin da ake buƙata a azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl, duk wanda ba zai bar ƙarya ba in yana azumi. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaidar zur ba, shaci faɗi, ya ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar gulma ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar annamimanci ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ashar da zage-zage ba, wal amala bihi, ko kuma a zo da jita-jitan ya ɗauka ya yi amfani da shi, wal jahal, ko wauta da rashin hankali, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai ba zai bar waɗannan ba, annabi ya ce to Allah ba yi da bukatan ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwa, domin zai wahalar da kansa ne. Maganganu miyagu, ayyuka miyagu, lokacin da mutum ke azumi sukan tauye ladan azumin, sukan naƙasa mishi azuminsa. Annabi ya ce rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, Allah kaɗai ya san iya adadin wadda suke azumi. Annabi ya ce amma akwai wadda iya rabonsa a azumin kishirwa da yunwa. Kaga ai annabi ya tabbatar bai ci ba bai sha ba, tunda ya ce ya ji kishi ya kuma jin yunwa. Me yasa iya rabonsa kenan? Saboda bai kiyaye ba. Ashe kenan kaga azumi yana bukatan shiri mai kyau. Ka dinga auna in Allah ya kai mu Ramadan rai da lafiya, ka dinga auna, ka dinga lissafi, ka dinga ɗauka wannan ita ce damanka ta ƙarshe. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da baka taɓa yin irinsa ba. Annabi ya ce duk wadda ba zai bar shaci faɗi ko maganganu na batsa ko munanan maganganu da faɗin abin da bai dace ba in ya ɗauki azumi ko aiki da hakan, Allah ba shi da bukatan mutumin nan ya bar abincinsa ko abin shansa. Zai iya yiwa kayi azumi, kayi azumi, kuma an sa ka a cikin masu azumi, amma ka tashi babu ladan azumi, me aka yi? Babu. Ka kiyaye azuminka, ka zan mai kamun kai wajen zama da bai dace ba, kai mai azumi ne. Annabi ya ce ko zagin ka wani yayi ya gaya ma bakar magana in kana azumi ba a baka dama karama ba. Annabi ya ce ka ce ina azumi. Ka kiyaye sharrance-sharrance wa bayin Allah a kowane lokaci, balle a lokacin azumi. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine addu'a. Addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu mafi daraja a wajen Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah, ba wani abu mafi kima da daraja a gun Allah in dai bauta ma Allah za ka yi. Annabi ya ce ba abin da ya fi kima a gun Allah kamar roƙon Allah. Domin duk lokacin da ka duƙufa za ka roƙi Allah, to kusan ka zo da duk abin da ake buƙata na hakkokin Allah. Daga lokacin da ka ɗaga hannu za ka roƙi Allah, to abu na farko yanzu ka yarda kai ƙasƙantacce ne, za ka roƙi isasshe. Ka yarda ka kasa, ka zo wajen wadda zai iya, za ka roƙe shi da sunansa. Ka yarda yanzu kai bawa ne, yanzu za ka roƙi Ubangijinka. Idan ka ce rabbana, kaga Ubangijinka kenan, yanzu ka yarda kai bawa ne. Idan ka ce ya Allah ko Allahumma, yanzu ka yarda duk iyayen gidanka suna zaune a benci ne.
Ba dama shi kaɗai ne abin bauta ba? To yanzu dukufarka a gaban shi, ai ka yarda kowa ya kasa ne.